Labari da ɗumi-ɗuminsa, malaman addinin Musulunci a Najeriya sun huro wa tsohon gwamnan jihar Kaduna wuta, Malam Nasiru El-Rufa'i, a kan batun kujerarsa ta minista, inda malaman addinin suka roƙi shugaban ƙasa wata babbar alfarma, wacce alfarmar za ta ba mutane mamaki da malaman addinin suka nema a gurin shugaban ƙasar a kan El-Rufa'in. A labari na biyu kuma, mun kawo muku jerin ministocin da aka tantance su yayin da aka samu matsala a wajen tantance wani ministan Arewa. An samu 'yar hatsaniya a majalisar, za mu kawo muku rahoton da kuma ministan Arewan da aka samu 'yar hayaniya wajen tantance shin. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Wata babbar ƙungiyar malaman addinin Islama ta Najeriya ta roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wata babbar alfarma da take so ya mata a kan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, inda ƙungiyar ta huro wa tsohon gwamnan wuta tare da neman alfarmar cikin gaggawa a gun gwamnati. Ta buƙaci majalisar dattawa da ta ƙi amincewa da cancantar tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i a ministocin Tinubu. Sunan tsohon gwamnan na cikin mutane 28 da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa wa majalisar dattawa domin tantancewa da tabbatar da su a matsayin majalisar ministocinsa. Amma a wani taron manema labarai a Bauchi ranar Lahadi, daraktan ilimi na gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Sidi Ali, ya roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya cire sunan El-Rufa'i a jerin sunayen. Dalilin yin wannan kira na ƙungiyar malaman kuwa shine, ya ce naɗa El-Rufa'i a matsayin minista abin ƙyama ne ga tsagwaron adalci, daidaito da kuma sanin ya kamata. Ya tsaya ƙyaƙyam cewa a cire sunan El-Rufa'i domin tabbatar da adalci, zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Sai dai shi kansa El-Rufa'i ya bayyana a baya cewa ba zai so a sake ba shi kujerar minista ba saboda wasu dalilan da ya bayyana. A wannan karo, bayan bayanai daga ƙungiyar, ya zuwa yanzu dai ba a samu jin ta bakin mai magana da yawun El-Rufa'i ba. Shin cire El-Rufa'i daga cikin jerin ministocin Tinubu zai rage wani armashi daga yadda gwamnatin shugaban ƙasa zai kasance a shekarun wa'adinsa? Haƙiƙa wannan lamari dai na ƙungiyar malaman lamari ne wanda ya taso da zafi kuma da ƙarfinsa. Kuma wannan lamari lamari ne wanda zai tada ƙura matuƙa da gaske a kan wannan batu. Tunda su ƙungiyar nuna suke kawai a soke sunan El-Rufa'i daga cikin jerin ministoci saboda wasu manyan dalilansu da suka lissafa da suke ganin sun isa hujja. To haƙiƙa wannan lamarin dai wata sarƙaƙiya ce daban. Hausawa suke cewa ana wata ga wata, sai ana wancan an kashe waccan wutar sai ka ga wata ta kunno, sai an kashe waccan wata ta ƙara kunnowa. To haka abin yake dai. Rayuwa dama haka take, kullum cikin ƙalubale take da kuma jarabta daga gurin Ubangiji. Haƙiƙa wannan lamari dai na wannan ƙungiya wani lamari ne da ya zo da sabon salo. Tunda da gaske nuna suke suna so a cire sunan El-Rufa'in kwata-kwata daga jerin ministocin Tinubun, bayan kuma shugaban ƙasar da kansa ya zaɓi Tinubun kuma ya sanya sunansa a jerin ministocin da zai yi aiki da su, wanda ya amince da su kuma ya tura majalisa don a tantance su. Haƙiƙa wannan lamarin dai lamari ne na dubawa, lamari ne kuma abin mamaki. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba, inda za mu kawo muku jerin ministocin da aka tantance su a majalisar dattawa zuwa yanzu, tare da kuma kawo muku labarin wani minista daga Arewa da ya samu matsala wajen tantancewar, inda har aka samu 'yar hatsaniya a majalisar. Majalisar Dattawa ta 10 ƙarƙashin jagorancin Godswill Akpabio. Majalisar Dattawan Najeriya ta tantance mutum 20 a ranar Litinin 31 ga watan Yuli a majalisar da ke Abuja. Majalisar ta fara tantance ministocin ne da Shugaba Tinubu ya miƙa mata a makon da ya gabata. Ministocin da aka zaɓa sun fito daga jihohi 25 da suka haɗa da tsoffin gwamnoni huɗu da tsoffin 'yan majalisun tarayya shida da kuma mata guda bakwai, cewar jaridar Premium Times. Daga cikin jerin ministocin 28 an tantance guda 20 a ranar Litinin bayan majalisar ta fara tantance su a ɗakin majalisar da ke Abuja. Legit Nigeria Hausa ta tattaro cewa 20 daga cikin 28 sun kammala gyara takardunsu a majalisar dattawan domin tantancewa. Rahotanni sun tabbatar da cewa wasu daga ciki da ba su gama gyara takardunsu ba ba sa ƙasar, cewar gidan talabijin na Channels. Haka zalika wajen tantance sunayen an samu 'yar hatsaniya da wani minista na Arewa mai suna Farfesa Joseph Terlumun, Ɗan asalin jihar Benue wanda ke shiyyar arewa ta tsakiya a Najeriya. Taƙaddama ta ɓarke tsakanin mambobin majalisar kan bayanan shekarunsa da na shekarun karatunsa, inda hakan ya janyo 'yar hatsaniya a majalisar tsakanin sanatoci. Ga jerin sunayen waɗanda aka tantance ministocin nan za mu kawo muku su da kuma sunan jihohinsu. Minista na farko da aka tantance shi ne Sanata Abubakar Kyari daga jihar Borno, sai minista na biyu shi ne Abubakar Momoh daga jihar Edo, sai na uku Nyesom Wike daga jihar Rivers, sai minista na huɗu Injiniya Farfesa Joseph Terlumun Utsev daga jihar Benue, sai minista na biyar Sanata John Owan Enoh daga jihar Cross River, sai minista na shida Barista Bello Muhammad daga jihar Sokoto, sai minista na bakwai Muhammad Badaru Abubakar daga jihar Jigawa, sai minista na 10 Ambasada Yusuf Maitama Tuggar daga jihar Bauchi, sai minista na tara shine Sanata Abubakar Sani Ɗanladi daga jihar Taraba, sai minista na 10 shine Barista Uju Ken Ohanenye daga jihar Anambra, sai na 11 Dr. Olubunmi Tunji Ojo daga jihar Ondo, sai na 12 Dr. Betta Edu daga jihar Cross River, sai na 13 shine Imam Suleiman Ibrahim daga jihar Nasarawa, sai na 14 shine Injiniya Ahmad Musa Dingawa daga jihar Katsina, sai na 15 shine Chief Uche Nnaji daga jihar Enugu, sai ta 16 ita ce Stella Okotete daga jihar Delta, sai na 17 shine Sanata Allwell Onyesoh da Sanata Tokunbo Abiru. Yayin tantancewar, an samu hatsaniya bayan minista daga jihar Benue ya faɗi shekarunsa, inda Sanata Tokunbo Aburi daga jihar Legas ya ƙalubalance shi da ya yi bayani a kai. Farfesa Joseph Utsev ya bayyana cewa an haife shi a shekarar 1980 kuma ya kammala sakandare a shekarar 1989, yayin da sanata mai wakiltar Adamawa ta Arewa ya kare shi da cewa shi ma yana da irin wannan matsalar. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, don Allah kar ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.